Sunana Zainab Jafar Mahmud Adam. A farkon tasowa ta na yi makaranta, na fara nursery school a makarantar 'Yan Dutse Nursery and Primary Schools. Daga nan na koma makarantar Badar Schools wadda take unguwar Dan Agundi. Daga baya kuma a shekarar 1994, a lokacin da dattijan suna Alhaji Yusuf Abdullahi ya gina masallaci da makarantar Usman bin Affan da ke Gadon Kaya, wadda ya danka ta a hannun mahaifina. Hakan ta yi dalilin koma mu unguwar Gadon Kaya. Tun a wancan lokacin na ci gaba da karatu a wannan makarantar. A nan na yi primary har zuwa secondary school. Na kammala secondary school a shekarar 2005. Na fara diploma a Aminu Kano Legal, to kuma Allah bai kaddara na kammala ba, na yi karatu semester guda kadai sai aka yi min aure na tafi Madina. Kafin na kammala secondary school akwai abubuwa da za a ce kamar sun zamanto sun taimake ni akan abin da ya shafi karatu na addinin Musulunci. A wancan lokacin akwai daura da babban malaminmu Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo suke gabatarwa lokacin yana karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina. In suka dawo hutu yana shirya daura ƙarƙashin markas ɗin shi na Imam Bukhari, wanda wannan daura da suke shirya kamar za a ce karatu mai gajeren zango kenan. Na samu dama halartar wannan karatu wurin kashi uku ko zuwa huɗu idan ban manta ba, kuma kowanne an shiga an samu fa'ida ta ilimi, wanda hakan ya bayi da har a ƙarshen daurar da muka yi ɗin malam ya sa aka ɗiban mishi ina ga mutum 20 cikin ɗalibai wanda suka fi kamar samun zakakuranci a daurar, ya sanya mana karatu wanda muke gabatarwa a masallaci, yake gabatar mana a masallacin Almuntada da yake a Ɗorayi. So yana mana karatun ranar Litinin, ya sanya mana tafai guda biyu, Manzumatu Zamzami ta tafsiri da kuma tafsirin Jalalaini, ya sa mana muna tafsirin Suratun Nur, wanda lokacin bayan dawowar shi Dr. Sani daga Madina shi ma sai ya saka mana littafi ranar Alhamis yana mana Mustalahul Hadith na Uthaymin. Wannan gaskiya kusan suna daga cikin abubuwan da zan iya cewa sun zama min kamar wani turke da na fara kafuwa akan shi akan abin da ya shafi karatun addini, bayan jajircewar shi malam na karatu a gida, da mutum ne da yana da mai da hankali ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi karatu da ganin cewa an same shi. Da nakan cikin abubuwan da nakan tuna daga gare shi, duk sa'ilin da aka yi jarabawa aka samu maki wanda yake ya kamata, ba zan iya kirge irin yanayin kyaututtukan da yake yi min ba a wancan lokacin, a siya wani abu da zai sanya farin ciki a zuciya a irin shekarun yaro a wancan lokacin, wanda suke ƙara ƙarfafa min gwiwa. Ina ganin farin ciki a fuskar shi zahiri duk sa'ilin da aka yi jarabawa na kawo sakamako ya yi kyau. Yana so ya ga an ba da lokaci akan karatun Ƙur'ani musamman, wanda kusan zan iya cewa hajji na na farko da na yi a rayuwata ya biyo bayan alkawari ne da na cika mishi na cewa idan na haddace, na kammala haddar izu 30 na Alkur'ani, to zai kai ni hajji, wanda wannan hajjin shine na je na yi shi a shekarar 2004 tun kafin in yi aure. To kasancewar na taso da mahaifin da kusan za a iya cewa babban abin da yake kasancewa abin da zai baka shiri da shi shine dagewa akan abin da ya shafi karatu. To kusan na samu wannan ruhin a cikin zuciyata na karatu, kuma Allah ya haɗa ni da miji wanda yake mai ƙarfafa fata ne a wannan fanni ɗin. Sannan kuma cikin abubuwan da suka ƙara ingiza ni akan matsala ta karatu, lokacin da zan tafi akwai aminin mahaifina Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, cikin irin nasihun da ya min da zan tafi Madina, ya min wasici da cewa Madina gari ne na karatu idan mutum ya dage, kar in yi wasa da damar da Allah ya bani. Wannan ya sa gaskiya kusan tun da na isa garin Madina ba na tsammanin na yi zama ya kai na wata 4 ba tare da na shiga makaranta ba. Na shiga makaranta ta tahfizul Qur'an daban-daban, kuma na yi karatu a wani markaz, Markazul Tadrib wa Ta'hilin Nisawi, wanda na yi karatu na diploma tsawon shekara 2 a wannan markaz wanda yake affiliated ne da Jami'at Taiba ta garin Madina. To a nan ne karatu na kammala diploma a shekarar 2010, kuma mun yi ta ƙoƙari, ko in ce mai gida ya yi ta ƙoƙarin na ganin cewa an samu damar ci gaba da wannan tafiya da aka fara ta karatu. To amma kasancewa Jami'at Taiba a Madina kusan kamar za a ce 'yan ƙasa ne suke da priority na yin karatu a gurin. To mun yi Allah bai nufa ba, suka sai dai a bani karatu da ake cewa distance learning. Ni kuma gaskiya a wancan lokacin sai na ƙi karatun, nake ganin kamar ba karatu ba ne da zan samu fa'ida sosai. So sai na ci gaba da zuwa tahfiz ɗina da yamma ina karatu a makarantar Arwa Binta Abdulmuttalib take ƙarƙashin Jam'iyyar Khairiyya ta garin Madina. Ina cikin wannan karatu kuma sai malama da take riƙe da ajin Allah ya kaddara za ta yi aure, to sai aka bani ajin na ci gaba da koyarwa ajin. Wannan ta sa ni kuma sai na je na kuma neman wata makarantar da safe na ci gaba da zuwa ina haddar Alƙur'ani, wanda kusan zan iya cewa yana daga cikin manyan burika na malam a kaina. To a nan na kammala karatuna na hadda Alƙur'ani, kuma da yamma ina zuwa ina koyarwa tsawon shekaru 2 da watanni kafin har Allah ya nufa na dawo gida Najeriya, wanda kuma a halin yanzu ina ƙoƙarin kammala karatun digiri na na farko a Jami'ar Bayero University da take nan garin Kano. Ƙungiyar Izala da ta ƙirƙiri ɓangare na mata Nisa'us Sunna a ganin irin ƙishirwar da al'umma take da shi na gudunmawar da mata za su iya bayarwa a fannin da'awa, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren su mata ɗin. Aka sanya ni a matsayin amira ta Kano State Chapter. To, alaƙa ta tsakanina da malam gaskiya ba wai son kai ko wani abu ba, amma kusan duk wanda yake yana da alaƙa da shi ta kusanci ya san irin yadda muke tare da malam da yadda nake a wurinsa da irin yadda yake nuna ƙauna da tarbiyya da kulawa ta musamman a gare ni. Ban sani ba ko dan ni kaɗai ce mace a farkon misali shigan tun kasancewa da 'yan uwana maza ne a bayana kafin daga baya Allah ya sa aka samu ya mace. To amma dai lallai ina jin ni malam wani mutum ne wanda ba wai kaɗai mahaifi ba ne ba a gurina, ina da kusanci da shi na musamman, kuma rashin shi lallai ya zame min babban gibi, domin akwai abubuwan da gaskiya ba wanda zai iya cike min gurbin su in ba shi din ba, saboda irin kusancin da yake tsakanina da shi. Gaskiya abu ne da ba daɗi, kuma ba na fatan Allah ya kuma jarabta ta da shiga irin wannan tashin hankalin da na shiga a wannan lokacin, saboda mutuwa ce da ta zo katsam, ba zato ba tsammani, ba ciwo mutum ya yi ba, kuma a irin yanayin da ba a saba ma jin irin wannan mace-macen a wannan lokacin ba na cewa an kashe mutum ko wani yanayi irin haka. So abu ne lallai an shiga damuwa da tashin hankali, gashi lokacin ina nesa ba ni gida, ina cikin, duk da akwai 'yan uwa alhamdulillah a lokacin a Madina sun yi ƙoƙarin an tsaya da ni, an ɗebe wa mutum kewar damuwar da yake ciki, domin duka kamar rashin namu ne gaba ɗaya. Amma dai dole sai zuciyata tana gaya min cewa pain ɗin ko damuwar da nake ji kamar ni kaɗai nake jin irin wannan damuwa a wannan lokacin, tunda ni kaɗai ce nake a nisa. Kuma Allah ya jarabce ni da ban samu zuwa a lokacin da aka yi da su ba wannan lokacin, sai da aka yi wurin watanni 3 da wani abu zuwa 4 sannan na zo gida na haɗu da 'yan uwa. Yanayi ne da babu daɗi, kuma wani lokaci ban fiye son yawaita magana akan shi ba, domin har yau ban fasa shiga ɗaki in zauna in na tuno wannan yanayin in yi kuka ba, saboda rashi ne da har in koma ga Allah ba zai daina taɓa ni ba. Ganina da malam na ƙarshe, na je Madina a Ramadan a wannan shekara ta 2006, shi ma kuma a shekarar ya je umra a ƙarshen azumi, kusan kwanaki ne kalilan tsakanin tafiyata da tashi. So tare muka yi sallar idin ƙaramar sallah har zuwa bayan sallah, in ban manta ba da kamar kwanaki 4 haka zuwa 5 ya dawo Najeriya. To sallama ta da shi a bakin hotel, za su dawo Najeriya da shi da iyalin shi a lokacin, shine ganina da shi na ƙarshe. Sai kuma waya da zan ce mun yi, ina jin ana sauran kwana kamar 8 zai rasu, shine ƙarshen magana ta da shi a waya. Allah bai nufa ba ana gobe zai rasu, na neme shi a waya, na neme shi kasancewar yana hanyar dawowa daga Bauchi a lokacin, Allah bai nufa na same shi ba. Ina da buri akan abin da ya shafi harkar da'awa, in particular abin da ya shafi ɓangaren mata. Yau ina so in buɗi gari in ga Allah ya azurta ni da ilimi mai zurfin da zan yi wa 'yan uwana mata tasiri wurin kawo gyara da canje-canje akan munanan ɗabi'u ko halayya ko rashin tarbiyya da yake a tsakankanin mata a kowane mataki na rayuwa.
Banda haka kuma kyakkyawan burin duk ɗan adam musulmi shine ya rayu rayuwa mai kyau, kuma Allah ya mishi kyakkyawan cikawa da zai samu kyakkyawan makoma ranar gobe kiyama. To, inda nake jin shi kawai falala ce ta Ubangiji. Ni kan ba malama ba ce, ɗalibar ilimi ce. Amma alhamdulillahi, kamar yadda kika faɗa, mahaifi malami kuma mai gida ma malami. Lallai ina ganin wannan wata babban ni'ima ce a gare ni a yanayi na rayuwa, domin ba yi na ba ne ba, yin Allah ne. Allah ne ya zaɓa min hakan, kuma ina godiya ga Allah subhanahu wataala da wannan falala da ya min.